Mu gane mata abin da suke so. Ahmad bin Hanbal yayi ma yaronsa nasiha irin yadda Malam Latif zai daura aure. Ahmad bin Hanbal ya ce ma yaronsa, ga nasiha da zan maka daidai 10, lan tanala sa'ada, ba da ka samu jin daɗi cikin gidan aurenka ba sai dai abubuwa 10 ga tamnahuha, za ka ba da shi kyauta zuwa ga matanka. In ka ba ta shi kyauta, to wallahi ka zauna lafiya. Ahmad bin Hanbal fa limamin Ahlus Sunna wal Jama'a zai gwada yadda ake soyayya. Sai ce kaga, ya ce innan nisa'a, ya ce kaga matan da kake ganin ga, innan nisa, kaga matan nan yuhibbna dalal wa yuhibbna at-tasrih bil hubb. Yace kaga mata yuhibbna dalal, eh an ce dalal shine zance, kula. Ya kamata ka nuna mata kaman kana kula da ita sosai. Ka je ka komo, ta ce lafiya, wallahi zan fita ne, amma da na tuna da huskanki in na je na yi awa 10, bari duba la sannan fita. Kaga kai ka rena, amma ta ce wai wai wai, kaga ka rena ba wani abu ba ne. Ko ka fita ka kai ƙasashe ka kuma komo, kana komowa sai ta ce malam lafiya ba ka fita ba? Ya ce na kai kasa ne, shi na tuna ban kisinki ba, shi sa na komon kisinki ne sannan tafi. Wallahi kaga wanga abin ga da muke ganin wasa na mace, kowane laifi za ka yi kai wanga ya share laifin duka. Haka suke, haka suke. Abinda mu muka rena ne yana da girma wurinsu. Shi sa ka duba akwai wani mantuwa kaɗan kai shi yana damunta, shi kai kana gani ya za ka yi mantuwa ya bata da matanka rai. Ba su son ka yi mantuwa, su abinda ka rena ka mantan nan ita yana da muhimmanci wurin rayuwarta. Shi sa Ahmad bin Hanbal ya ce kaga matanka ka kula da ita, ka ta mata wasu abubuwa, ka duba abubuwan da take so kana yi, wasu kanana ƙananan kula. In za ka shiga gida ka sai wani abu mai ban sha'awa ka shiga da shi ka je ka bata. Wance salamu alaikum wa alaikum salam, ina zuwa miki da wani surprise. Ko tana jira tana tunani tana jira tana jira, gaba da ka shigo gida ka shigo da zabo, zabon ma ba yanka ba, yana cikin leda.
Sise.
Na aza naman zabo an gasa ya ce ba na kawo ne, ke ki yanka ki ci kawai. To da safe tana Allah Allah gari ya waye, ta ce da abiyanta jiya fa zabo aka kawo min. Yuhibbna dalal wa yuhibbna at-tasrih bil hubb. Mata su suna son at-tasrih. At-tasrih shine wanda suna son fito na fito wurin soyayya. Su suke kwalisa, kai kaka zama kwalisassai. Mata suke kwalisa, tana so tana yi kan ba ta so, ai wai tana so tana kariya, tana so tana kariya. Mata kenan. Kai namiji bai wani ce kana so kana kariya, ya wuce ka. Wallahi in kana so ka kai kariya, in kana so kana kariya, ya wuce ka. Domin an samu wanda ya fi ka boldness da confidence shi ya je. Amma mata su ne ana tana so tana kariya, tana so tana kariya. To kai ka kai so kana kariya, wance kin ga ke duniya gaba ɗaya in ban da mana ba wanda nake so ya kai ki. I love you and I do love you so much. Sannan in ka ce mata I love you, I love you, I love you, I love you, ka faɗi yayi yawa. In ka tafi in baka da boko shi ka ce na faɗi I love you wani zalla zo bara min kuma ya zan juya shi. Shi ka ce in ka koma ka ce mata I am in love with you. Kaga I love you daban, I am in love you daban. Kaga da ka faɗi shi ta ga abin ya sake. Kai wani bi ba komi ba ne wurinka. Mace ta ce maka I love you baka damu ba, amma kai in ka faɗi mata I love you ya gyara barnan shekara guda. Muna iya mu fara muna faɗi yau wani ya faɗi ma da safe. Wallahi muna yi, amma shi mu zo mu manta da shi. Mace na iya tambayan mijinta, when was the last time da ka ce min I love you? Barin tambaye ku, Allahu akbar, don Allah daga hannunka, when was the last time da ka ce da mata bikin ki ka ji tsoron Allah. The last time you said to your wife that you love her, when was the last time you did that? When was the last time da ka buɗe baki ka ce kai Rukayya, wata daban ne, you want some problem. Rukayya na son ki. Yaushe?
Wani ma yana kunya. Bikin ki ka faɗi yaushe? Da safen ga ko kan ka fito ya ka faɗi? Allahu akbar.
Sise.
Bikin ke daga ya ce malam da safen ga na faɗi, na ce mata I love you, na kuma kissinta.
Allahu Akbar.
Kaga wani abu ne daban. Innan nisa, kaga wayannan matan nan, yuhibbna dalal, suna son abin da ake da Allah ku bashi kujera ya zauna saboda Allah. Wa tasri'a bil hub, sannan suna son kuma a ta bayyana soyayya, a bayyana, a bayyana, a bayyana. I love you, I do love you, I'm so much in love with you, I have none but you. Ka ta faɗi, kana faɗi, kana faɗi, yana gyara gidan. Duba, akwai wani I love you in ka faɗi da kyau, ta ce duba yau ta da kuɗin ka na dafa maka abinci.
Allahu Akbar.
Ba zallan ma I love you ba, akwai abin da ka yi, in ka yi shi da kyau, an ya yafe maka kuɗi abincin bakwai guda.
Sise.
Kuma kun san ni ma na sani.
Allahu Akbar.
Eh, yana yayi very important. A ganna magana ya ce wani jarbabbe ne, ko maganan gaskiya ne. Yayi very important. Ka buɗe bakinka kana ce da matanka I love you. Shi sa Malam Latif, kaka na san yau ka faɗi, gobe ka faɗi, jibi ka faɗi, amma bayan wata guda, bayan shekara guda, yayi very important. Ka buɗe baki. Kai barin ya muku rabar ba ku misali, ko da ba mace ba, abokinka ko wani amininka, kai sai yau ka juya ka ce kai Ustaz, wallahi ina son gaya maka, ina son batunka ƙwarai. Da Allah ya kake ji? Ya kake ji? Ballantana mata, mace. Shi sa mata ba su yi karya ba. Sai Ahmad bin Hanbal ya ce wallahi la tabkhal bi dhalik, kakai kulli da kula, kakai kulli wurin faɗi ina son ki. Ka ce mata kana son ta, in ka ci abinci ka kare kai zufa kana wani abu, ta ce lafiya, ce shi ka ce mata kin ga abincin ga, kin ga abincin ga. Ni in ba don an ce min kaman, in ba don na ci duniya ba, da tunanin shi aljanna zan ci wanga abincin.
Allahu Akbar. Sise.
Ba wani bi mamaki ya ji. Ka faɗi wani abu, ka faɗi wani abu, ko da kai baka mai da shi wani abu ba. Ta kai wata guda tana fira, kin ji yau fa abin da ake faɗi min abinci na ma wai ba san ma akwai irin shi duniya ba. Yanzu ita abuyanta za ta je gida, in kai aka ci kai da baka wannan, in ka ci ka kare ana kallon ka, kai baka ji komi ba, kamar me?
Allahu Akbar.
Yayi very important ya kuma Allah, ad-dalal wa tasrih bil hubb. Kuma wanda ke wanga magana fa, wanda ke babban wanga magana ga babban limami ne na Ahlus sunna wal jama'a, Ahmad bin Hanbal. Ko da ke wayansu malum masu yi raddin wanga magana, amma muqaddara ma maganan ga bai fita wurin Ahmad bin Hanbal ba, ba gaskiya ba ne, gaskiya ne, gaskiya ne sosai. Ga su Alhaji Yakubu manyan dattawa ne, amma yana yawan ce da matan shi I love you. Ya ga ya min ko Alhaji ya girma sosai, an yanka shekaru, an yi aure ya fi shekara 30, amma har yanzu ana ce da mata I love you. Kai ba kai ko ina ba ma, in an taba ka wallahi na gaji, jiya na yi kaza.
Sise.
Shi sa wannan ne Ahmad bin Hanbal ke wanga bayanin, sai ya ce to bari in gaya maka wannan matan na inna nisa yuhibbna min az-zawji ma yuhibbu az-zawji minhunna min tibil kalam. Mata abin da suke so, Umar Abdul Latif kaji, Ahmad bin Hanbal ne ke faɗi ba na faɗi ba, suna son abin da muke nema wurin su, abin da muke nema wurin matanmu. Wallahi matanmu na neman wannan abin wurin mu, shine ne min tibil kalam, magana mai daɗi, magana mai zaki. Kana son matanka za ta maka magana hankalinka ya kwanta, to ita ma tana nema wurinka. Sa'an nan kuma wa husnil manzar, mata na son namiji, namiji mai tsafta, mai ado, mai gyara jikin shi.
Allahu Akbar.
Domin ni da ku duka mun tabbatar muttafaqun alai, ka fi son zaka koma gidan matanka ta yi kyau, ta yi ado, kuma adon nan ba zallan adon ba, wani irin shiri ne kake son ka bullo ka ganta ka ce kai da kanka da ka bullo kayan shirin ga akwai magana, fire for fire, fire for fire, ready to fight.
Sise.
Za ka bullo kana ta yi ado, gida ya yi kyau, yana kan shi. To bawa Allah, In ita tana kanshi, kai fa ya kamata kai ma kai kanshi. Mun gane ko? Kowane sati kai baba. Baban nan kuma Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Mata iri biyu ne, akwai masu son gashi, akwai masu son kwalkwali. Shi yasa ka tambaye ta, in na tara gashi nike miki kyau ko na kwalkwali?
Sise.
Shi yasa in kana da gashi kenan, in baka da gashi wan bai taso ba. Akwai wani shi askin shi na haifuwa ne, tun da aka yi ba gashi. Ka je ka yi baba, baba mai kyau. Bayan ka yi baba mai kyau, ya kai bawan Allah, ka sai boxes da yawa, kaka sai biyu ko uku, domin wani na iya sa boxer guda kwana 3. Wanga mutumin ma kirki sosai kenan, wanda ya iya shege sosai bakwai guda yana jikin shi nan ga tsakiyar kataran shi ga duka yayi danko kamar vaseline. To bayan Allah, yadda muke son mata su yi kyau, matan na son mu mu yi kyau haka nan. She Ubangiji Allah ce, walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Irin nagarta da muke nema wurin su, mu ma suna nema wurin mu. In kana son matanka ta yi kyau, haka ita ma take son ka yi kyau. Kaka zama mutum mai Dauda, wallahi daudan wani namiji ba kyau. Ga warin baki, ga daudan jiki, bai wanka. In ya je magazin ya komo, in ya je alba ya komo, kai balantana 'yan mayanka wanda suke kai kawo da shanun.
Sise.
Yanzu kai ka shiga kai da shanu wurin bojuwa kai da shi ne, an shiga abatuwa kai da shi ne, an fito nan ga kai da shi ne, shi ka komo gida kuma wallahi na ga shi kana ga kanan kwance, kai Dauda, tana nan tana kallon ka tana haka. Kuma wani ma wanda ya ƙoƙari ma ya ƙyale ta, wanda bai ƙoƙari ba kuma yana to gurgusa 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 ne. Bai baka takaici kana zuwa wurin mutum yana jin warinka. Amma maza da yawa ba mu wanka, da yawa ba mu wanka, ba wanke baki, baki na wari. In kai magana sai ka ji da mutum ya yi salamu alaikum, sai ga kana haka. Sai ga da ka shigo wuri da ka yi salamu alaikum, a sannan za ga kujera ga kujera. In ka ga ka shigo ana ci ga kujera ga kujera, bakinka na wari.
Allahu Akbar.
Amma kaga ka shigo salamu alaikum wa alaikum salam, a malam wani shek, a bismillah, zo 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 kusa da ni, zo, kana kan shi. Ka duba shi yasa in ka fito kai haka, duba ka ta haka.
Sise.
In kai haka, in ka ji komi yayi normal, to normal kenan. Amma kai ka ji ba normal ba ne, wallahi ko masallaci da aka shiga juya.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ce duk wanda ya ci tafarnuwa ko albasa in bakin na wari, mun yafe maka sallan jama'a, yi gida. Don ba son in an shigo masallaci liman yayi waladda, an karanta Fatiha mai kyau, sai kai amin amin, ka bata wuri.
Allahu Akbar.
Mun taba mu da wani samari na ina sallan, ina abin nan, ina sau atimmu saffal awwal fal awwal, shikenan na juya yana nan, shi aka kare shi na gan shi baya, shi na ce wani ya aka yi kaka, ya ce wallahi malam wannan sai fitar shi na kasa. Wannan sunnan manzo Allah, manzo Allah ya bayanin gafa. To bai Allah, in dai mu'amalan tsakanin mu kenan, in na ga wanda zaka kwanta da ita kan gado, ka kwanta kan gado, kai baka wani ado mai kyau ba jikinka ma, Allah Allah na tuba, Allah ya fi muna wannan kan dan faɗi wani ya ce da shi nake mu aji batun jiki, amma gashi nan ba wani riga mai kyau ba, singlet, in ka duba singletin wani malam kamar miyan kwakwa, ya shigo ya zo ya kwanta yana wari, ba ta yi magana. Amma da ya zo ya iske ta, ke salamatu ya baki wanka ba, jaki wanka, kai baka wanka ba, bai kan shi bai komi. Shi yasa Ahmad bin Hanbal ya gaya ma dansa, irin abin da kake so wurin su, wallahi suna nema wurin ka. Duk abin da kake muke sha'awa wurin mata, kana son ka ga sun yi kyau ko, a wance kyakkyawa ne, ai wance kaza, wallahi su ma haka. Ana kula da namiji mai tsafta, in kun lura wani bai da tsafta sam. Kuma tsafta wallahi ba kuɗi ke sa mutum ya yi tsafta ba, sam ba kuɗi ba ne.
Ana iya mutum rigar shi guda.